الحمد لله بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، الفاتح الخاتم السابق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Al'ummar duniya Kafawa, na muku fata alkhairi da fatan mun yi ni cikin ƙoshin lafiya. To, wannan is an impromptu zama da nake ganin ya ɗan waje mu yi shi dangane da irin wasu events da suka faru a wannan sati. To, alhamdulillahi da a ji absence ina, and you felt it, na sani, na kwanaki kusan 9 nan ce ko thereabout. To, alhamdulillah, waya ce da aka sace, yanzu kuma Allah Ta'ala ya sharrafa ni da wata, kusan nan ce ma tafi waccan ɗin. To, sai mun yi wa Allah Ta'ala godiya dangane da wannan bounty ɗin nasa, domin dama shi haka yake, ya jarabce ka ta nan, ka miƙa mishi al'amuran, ka wakkala mishi, to sai ya zo ya baka fiye da abin da ya jarabce ka da shi. To, alhamdulillahi ala hadihi ni'mati. To, a gurguje, ɗan uwa, ɗan Ashabul Kahfi war Raqimi, wannan makaranta mai albarka, there are so many things that we have to brood over them. Akwai abubuwa da ya kamata mu musu kallon kyakkyala. Realistically speaking, a wannan makaranta ta mai albarka, we need to have a solid and formidable structure. Babu tsari gamsashe da zai gamsar da every nook and cranny na wannan makaranta gaskiya. Inda shi to a wani waje yake. Muna da buƙatar centralized structure da zai haɗe all the cardinal points in together. Rashin tsarin nan is a big slap on our faces. Gaskiya ba ƙaramin naƙasu yake da mana ba a tsari irin na tafiya ta zamani wadda Islam ya zo ya building pillars ɗin shi kanta. To, ba mu da shi, domin dama tun lokacin akwai irin ci gaba na wancan lokacin da Musulunci ya zo ya dora a kai. Kuma yau aka zo yanzu kawai abin da muka yi experiencing kawai is just advancement in science and technology, amma tsari dai yana nan, wanda mu kuma yanzu we are lacking it. To, kada wani ya mummunan fahimta cewa na ce ba tsari, kamar yadda aka taɓa wani malami shi ma ya magana na aka haushe ya yi yawan. To, ni duk irin waɗannan abubuwan ba sa gabana. Duk abin da mai faɗa zai faɗa, ya je faɗa kawai. All I know is I am frankly telling you the truth. In ka ga dama ka ɗauka ruwan kan, baka ɗauka ba, to hell with you. Ni dai na riga na faɗa. Zagin mutane ko wani abu wannan, in kun yi da yadda kuka san ko ku kasuwa ku ta iyo ne, haka yake ne a gurina. Za ku sa kuka ga na yi last. Something happened na rashin wannan structure din da kuma waɗanda ake son su hankalta har yanzu they are going deep into the dark. Me ya faru? Shi ne abin da ya ɗaure min kai. Sati 3 baya da suka wuce an yi taro, national taro a nan Abuja na Ashabul Kahfi war Raqimi. Bayan an idar da taron, ɗaya daga cikin su bayan sun bar nan Abuja ya landing Kano, ya kira ni yake gaya min cewar ai sun yi taro national a nan Abuja. Nake mishi, to abin da yake harasan bakunan mutane shine an ga Kwankwaso. Sai ce a wa ba laifi dan na gaya muku sunan wanda muka yi wannan da shi, shine Malam Abubakar Mai Asasu. Yace ba suka Kwankwasa ba, taron su suka yi na national, aka yi aka wasi. To, a lokacin I was confused, ya kuma mutane za su dinga turning story ɗin upside down irin wannan, tunda zai ga wanda yake present a wajen, presentee ne shi, da shi aka yi taron from A to Z, kuma shi yake gaya min cewar ba su ga Kwankwasa ba. Sannan kuma a bakunan mutane muna ji an ce an ga Kwankwaso. To, kaga nawa zan fi ɗauka kenan? Dole ne ya have to believe Malam Abubakar Mai Asasu dan waɗancan, da shi dai he was quite present a inda aka yi taron, su suka yi taron, kuma shi yake gaya min haka. And I don't think he had no any reason to lie to me. To, abin da ya ɗaure min kai, ranar Juma'a dama in lokaci ya ƙwace min Nakan je inda shi mai girma Kwankwaso ke zuwa yin sallar Juma'a, kuma kasantuwar limamin Juma'a nan is a friend of mine, abokina ne. So nakan je nan mai sallar Juma'a saboda ba na son na rasa ta. To ranar da na je sai na samu Kwankwason baya nan, an ce ya tafi Lagos for an emergency, tafiya ce ta gaggawa ta kama shi zuwa Lagos. Abin da ya faru shi, mun fito, liman zai rako ni, muna tafiya muna ɗan magana, sai da muna magana ta siyasa sai ta falling into our conversation. Muna tattaunawa har ta kai ga waɗannan sun zo gurin mai girma Kwankwaso, waɗancan sun zo, waɗannan sun zo. A cikin list ɗin da yake listin wanda suka zo gurin mai girma Kwankwaso, sai ce Ashabul Kahfi masu zo. Sai na ji abin bambara kwai. Sai da Malam Abubakar mai sassa ya gama meeting kawai suka yi, ba wani ɗan siyasa da ta gani. Yanzu kuma ga shi a nan ana gaya min cewa Ashabul Kahfi sun zo. Sai na ce da shi liman da waɗanda muke tare da su, na ce Ashabul Kahfi ba su zo ba. To God so kind, a ciki akwai waɗanda Kwankwason saboda tafiya ce ta gaggawa ta kama shi ya tafi Lagos, akwai waɗanda ya bari a gurin. To waɗanda ya bari ɗin kuma mutanen Kano ne, kuma ga su duka da jan hula. To ɗaya daga cikinsu ya ɗan ja gefe haka yana waya. To na yi tattauna cewa nace ba su bane gaskiya wanda suka zo suka ce muku suka impersonating ɗin Ashabul Kahfi, they are mischievous and devious people, ɗan cuwa-cuwa ne kawai, ba yana Ashabul Kahfi ba. Saboda na basing wannan mai ne akan abin da wanda yake gurin taron ya gaya. To kaga kuwa ashe shi wannan faɗa yayi. To muna cikin wannan sai shi wanda ya je wayan yana zuwa da ya ji murya ta sai ce, a karɓar laukar da kai ne malamin nan na jihar Plateau? Ya kira suna, na ce ni ne. Ba gaisa, ya ce bai gani ba a gurin Kwankwaso. Na ce a'a, ba 'yan Ashabul Kahfi ba ne suka zo gurin Kwankwaso. Su 'yan Ashabul Kahfi national meeting ne ya kawo su. Ɗaya daga cikinsu ya gaya min wannan magana, ni da shi on phone, shi ma ya kira ni, kuma we spent a very long time muna magana da shi. Amma ya gaya min cewa meeting kawai suka yi, daga nan ba wani abin da ya faru, kowa ya wace. To a lokacin sai ke gaya min, to ai wane da wane da wane. Nace a'a, ni dai na riga na basing akan abin da aka gaya min. To ƙarshe ne sai nake mishi da ɗan Ashabul Kahfi ne dole zaka gana a gurin. Sai ce a tabbas wannan abu haka ne. To I became so puzzled, na ruɗe gaba ɗaya. Ta yaya za yi a ce a lokacin da ake taron national convention na Ashabul Kahfi war Raƙimi, simultaneously wasu kuma sun zagaya sun je suna holding secret meeting da Kwankwaso akan malam ne ya turo su, akan shi ne favorite candidate ɗin malam, malam ya ce a zaɓe shi? To kaga wannan rashin tsari ne. Ɗan Ashabul Kahfi suna meeting, amma wasu kuma sun raɓe sun da shugan Kwankwaso suna tattauna wannan bayanin da shi. Kafi ne, a'a, wajen Kafi ne. Wannan duka rashin tsari ne, rashin structure ne ya mana wannan. Abin da nake hango mana shine kada wata rana wasu je su commit wani crime kuma da suna Ashabul Kahfi, tunda da yanzu gashi in the same city, the same day, the same time kuna meeting, amma wasu sun raɓe sun je sun gani shi, amma kuma a ce ba a san su waye ba. There is a big question mark on this. Akwai ayar tambaya abin nan. Kaga rashin structure ke. A lokacin da muke convincing da su mutanen Kano masu jar hula na ɓangaren mai girma Kwankwaso, na ce musu malam fa abin da ya bada sako kenan, amma bari ku ji waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Let us hear from the horse's mouth. Na ɗauko karatu na kunna, na ce wannan murya waya? Suka ce muryar liman wane ne. Na ce to ku ji sakonsa na farko. Liman ɗin nan ya ce malam ne ya aiko shi, ga saƙon malam. Na kai musu inda yake cewa malam ya ce ba yi da ɗan takara, saboda haka shi a wajen malam duk wani wanda za ce ɗan takara ne ba malam bane ya ci. Shi ne abin da malam yake instructing ɗin followers ɗin shi shine su je su yi rajistar zaɓe. Wannan shi ne saƙon malam. Na ce kun ji? Suka ce sun ji. To dan Allah.
Duba Allah, tun da gyaran tafiyar nan muke son zami. I don't bloody care. Ka je kai ta wani zancen ka a gefe, wannan kai ta shafa. Na girmi yanzu wannan wani waye ta wani maganganun sa yi shi. Tun da ya kun riga kun buɗe bakin yara su fito suna kama sunan mu suna tsine mana, kuma wallahi sai ci gaba muke. To na girmi wannan yanzu. Gaskiya ce dole a faɗi ta kuma dole a gyaran. We are lacking structure. Ba mu da structure. Yanzu gaba gaba nan za a samu wasu kuma su je gurin wani su ce su ne, wasu je gurin wani su ce su ne, wasu je gurin wani su ce su ne. A haka sai a zo a lalata tafiyar mu rasa kanta da gabanta da bayanta. Kaga shi kenan, an ba mu a receiving end kenan. Kuma muna raye mun ci amana al'umma, ba za mu bari a haka ba. Dole ne we have to come out and say the truth. Ita dama gaskiyar nan ɗaci ne da ita. That is why kowane lokaci muke urging mutane su zama akan gaskiyar kawai. Ko da wani zai yunƙuro, ka yarda gaskiya kake faɗa, ko a gaban Allah ta'ala ne, abin da ka faɗa anan za ka iya maimaita shi. So wannan kenan na rashin structure. Kuma yanzu ku lura mana da kyau, ku lura yanzu a kafin, there is no control at all. A yadda aka tsara tafiyan nan, muƙaddamai su riƙe muƙaddamancinsu, wa'izai su riƙe wa'izancinsu, limamai su riƙe limamancinsu. Kowane section akwai nashi mutanen, kowa ba a son ya shiga aikin wani. To amma what is happening today? What is happening today? Ka gani? Kowa yanzu in dai zai stigmatizing wani ne a gefe, to an yadda zai yi magana. Yau a Kafi za ka faɗi kalma a canja maka ita don dai a ɓata ka a idon wani ko a idon wasu. Yanzu fa an kai wannan point. A Kafi yau wanda ba wa'izi ba, ba sakatare ba, ballantana ce ya saba gogayya da mutane, ba kowa ba, shi dai kawai mabiyi ne. Wanda a yau in an ce mutane nawa ya ka tafiyan nan fa, ba zai taɓa faɗan guda nawa ya kawo ba, saboda ba da ilimin ma da zai kawo su, ba da fikirar da zai iya musu magana su fahimta. Duk Allah ya kwashe mishi wannan, amma dai akwai abin da Allah ya bashi. Amma yau sun shigo cikin matsala ta wadda da sun yi wa kansu ƙiyamun laili, ire-iren irin waɗannan gungu su koma su je su naƙalci Riyadul Janna, ta inda duk inda suka ganta aka buɗe za su karanta ta domin amfanin mutane. A'a, yau kuma su ne suke da baki su buɗe su ta ƙarya suna sharri, ana yayyaɗa social media, ana cewa gasuwa na gasuwa ne. To ka ga rashin structure kenan. We don't have it. Ba mu da shi. Amma da yanzu an tafi da abin na tsari, kowa akwai inda Allah ya ajiye shi, kuma kowa da zo tafiyan nan Allah ya san abin da ya sa ya kashi. Akwai tafiyan, akwai abin da zai yi, he has his own vital role to play somewhere. To amma ina rashin sanin managerial skills, rashin leadership qualities, positive leadership qualities, ya sanya yanzu gaba ɗaya tafiyar ta riga ta hargitse. Ta hargitse in the sense that yau ba mu san darajar malamin ba, mu san darajar kanmu ba. Ku duba, just of recently, was it yesterday or the day before yesterday, something happened a gidan Premier Radio. Ku kalli abin nan da kyau. A Premier Radio ɗin nan, ku kalli abin da ya faru. In dai kana da fikira da kyau, ka tsaya ka duba da kyau, za a gani ya faru. Wata presenter a wannan Premier Radio ita ta fito. Ku kalli irin yadda suka zauna suka tsara videos, suka ɗauko suka ba ta present a ɗan wannan stipulated time ɗin nan. Kowane shege a ɓangaren maja sai da ya post ya tagging ɗin mutane ya nuna musu. Ku kalli yadda suka zauna suka tsara. Abin da ya kamata mu yi a nan guda ɗaya shi ne, a lokacin da suka yi, tun da muna da bidiyo ɗin a hannu, Menene caption na abin? Suka ce tarihin malam, amma a ƙasa aka sa badakalar Sheikh Abdul Jabbar Kabara. What is the meaning of badakala? Me ma'anar badakala da Hausa? To wannan shi ne ya bayu ga rashin ba mu san mutuncin malam ba, mu san mutuncin kanmu ba. Muka yaye mu jiki da suna a samun tabu, muka tafi can gidan rediyo, muka ce an zo sulhu. Ya ilahi, me aka yi na sulhu a nan? Ina cewa shi sulhu shine idan an sami dispute tsakanin mutane biyu, ba faɗa aka yi ba, ba komai ba. Wannan gidan rediyon ne yanzu suka instigating ɗin problem. Me ya kamata ne a matsayinmu na educated people, civilized mutane? Shi ne yadda suka yi program ɗin nan, tun da har mun iya downloading, sai mu ɗau alƙalaminmu, because masu iya magana suna cewa a pen is mightier than sword. Alƙalami ya fi takwabi illa. A yanzu za mu ce alƙalami ya fi bom illa. Kai, za mu iya cewa da alƙalami is mightier than nuclear weapon, ya fi nuclear illa. Sai mu ɗauki alƙalami, ba a zage-zage kamar yadda wasu ka dinga yi, domin yes, so ne yasa suka yi zage-zagen, amma da zage-zagen nan da sun converting zage-zagen nan into report a Facebook, tunda a Facebook suka je suka yi wannan program, su tura wa masu Facebook a ta comment akan cewa wannan zai instigating din violence da zai iya claiming in lives of mutanen Najeriya gaba ɗaya. To nan da nan attention zai kara yi suspending ɗinsu until further notice. Ba a yi haka ba. To da sai da shugabanci na da structure mai kyau, sai a ɗauki alƙalami. In an ɗauki alƙalami, sai a rubuta zuwa da National Broadcasting Commission ne ko Nigerian Broadcasting Commission ne, gashi gashi abin da suke da sunan tarihi, amma sun sa badakala a cikin tarihin nan. An ɗauko abin da yake engagement ne between two parties, sai suka ɗauko na wancan party ɗin, suka ɗauko na wannan party ɗin guda ɗaya, suka sanya gashi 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 a stating gaba ɗaya da duration na wannan program ɗin da aka yi, da sunan presenter ɗin, da sunan gidan rediyon nan, da inda aka yaɗa duka a kai. Sai ku ce ni kuna claiming lack of fairness, injustice da kuma inequity dangane da wannan particular program ɗin nan da aka yi a wannan gidan rediyon. Saboda haka kuna da buƙatar yanzu balance. Me ya balance ɗin nan? Akwai abubuwan da in kuka yi a wa NBC, kuka ba wa lauya, lauya ya san irin abubuwan da zai ɗauko daga ciki a tafi da shi domin abu kaji. To idan mun yi haka, ba wani shegen gidan rediyon da zai sake irin wannan ɓaramɓaramar. Babu, ba wani gidan rediyo da zai sake irin wannan. To amma kamar yadda wani ɗan salafiya da ya dawo cikin mamari bai nuna ba, shi dai ran shi yana tare da mu, his body is with them but his soul is with us, ya ce gaya mun cewa ai sun riga sun raina mu, sun ce gidadawa ne suke gudanar da al'amura. Wannan lokaci zan sa muku bi za ta ku ji waɗanda suke tattauna wannan maganar, ku ji. Lokacin bai bari da zan saka, amma zan sa muku bi za ta ku ji da sunayen waɗanda suke kamawa da irin alaƙa da take tsakanin su da su. Eh, za a forwarding mu wani ne, ikon Allah ya je na jera sunayen, ya yi forwarding har da ni. Da yake GB nake da shi, ya yi deleting, ni kuma na koda kai deleting a GB yana nan, content ɗin na nan. Amma sai lokaci ya yi tukunna zan sa muku za ku ji. Amma ne za a ɗauki na muku sun ce yanzu mu dukkan mu nan we are half wicked. To kuma sai gashi aka stigmatizing ɗinmu disgracefully, aka wa malamin, aka annihilating mishi dignity ɗinsa a gidan rediyon nan, aka stampeding mishi personality daga gidan rediyon nan, wanda ya kamata ba za a ce ko ba, sai dai su ji kira daga NBC, su ji kira kuma a kotu. Domin idan NBC su kira daga nan za a wuce kotu, to wataƙila an je NBC ɗin a nan ne za a yi kuma da ku. A'a, Sai muka nuna we are half wickedly demented muka yayi mu jiki da suna wannan makaranta, kuma muka tafi gidan rediyo. Ha ba ya ilahi, yanzu malami ya ce a tafi gidan rediyon nan. Ku duba da first video ɗin da suka fara sawa, daga ce for over 20 years aka yi ta or there about, shi suka fara sakawa. Ku kalli yadda suka ɗan bashi lokaci ya ɗan daɗe tukunna. Duka in kun lura za ku ga ina kyautata zaton wannan bidiyon ya fi daɗewa. To duk wannan wai a sunan tarihi ne. To da da ƙwaƙwalwa mai kyau, da kuma akwai tsari, da an zauna an yi tunani mai kyau, tsararren tunani, duk ba zai kai fa ga gidan rediyon ba, sai dai su ji kira. Muna zaune mu za a zo a nema ana roƙon mu. To amma yanzu mun je after the damage has already been done, yanzu an je akan za a zo a bayar da lokaci a yi tarihin malam. Haba, saboda Allah, malam is a civilized scholar, wayayye ne. Ya kamata mu zama wayayyu. In ka ƙi wayewa ko kuka ƙi wayewa ko suka ƙi wayewa, to da Allah ku ja gefe ku sa wayayyu mana su tafi su dinga jarraba al'amuran nan. A'a, yanzu an riga an yada, Allah kaɗai ne san ina bidiyon da shi. Sai aka zo yanzu kuma za a yi tarihin sana gaske. Wa zai tarihi? Sai aka je daga cikin almajirai ne wanda zai zo ya tarihi. What kind of nonsense is this? Ai an raina mana hankali fiye, an nuna dama totally ɗin yadda ake cewa gidadawa ne mu da ƙiƙai ne ma ba kaza kaza kaza. Ga shi yanzu mun prove musu. Ka zagi babana, for instance, da ta so in tafi gidan ku zan ce to ka zagi babana, ya ce a baban da aka zaga, to a mu tarihi shi muka yi ta zagi ne, a to shi ke, to zo kai tarihin sa. After the damage has already been done, after it has been broadcast, ko ina fa an gani, sai ka zo a yanzu babana kaza kaza. Wancan baban naka da aka dinga nuna shi a wani bidiyo na daban ana faɗan maganganu a kansa, za ka ɗauko bidiyon ne ka ce ba haka yake ba. Ta yi ma da za ka yi ba lallai ba ne ba a iya, ko da za a iya, za a iya restricting ɗin biyun wannan, ba kowa ba ne ma zai iya gani. Amma ta yadda za su ji a jikinsu shine su ga an closing ɗinsu gaba ɗaya, an shutting ɗinsu down, sannan kuma su ji sai sun biya compensation. To da haka aka yi da kowane gidan rediyo ya san lalle we are civilized and we are up to the task, kuma mun san mutuncin kanmu, mun san mutuncin malaminmu. Amma ku duba abin da ya faru, aka kwashi jiki aka tafi gidan rediyo. Maimakon gidan rediyo su kwaso jiki su zo suna ba da haƙuri, a'a, muka tashi wasu sulhu khair. Ai shi sulhu ina cewa sai an yi rigima ne tsakanin two parties. Wannan ba rigima aka yi ba, muna zaman lafiya ne, muna zaune peaceful. Kawai suka ɗauko wannan abu suka saka. To ashe kuwa they must pay for that price. Amma ba haka aka yi ba. To dan Allah, where is the structure? Ina structure yake ana? In ma sulhu ne, su ya kamata a ce ga sunan sun zo a haska su, a ce sun zo headquarter suna ba da haƙuri dangane da abin da suka yi. Amma what happened? Sai ga yana hasko ga logo nan na Premier, sun tsaya a kerere kawai sun ɗan hoto. Dan Allah dan Annabi ku waye, ku waye dan Allah. Wallahi tallahi wannan abin ba ƙaramin sabba yake jawo tafiyan nan ba, wallahi ku waye. Yanzu ganin haka da aka yi, wasu ashiraran ma za su iya ɗauka kuma su yi wani program na daban. Za a bai da mu yanzu kaman ƙwallo, wannan ya dribbling ya fara passing ma wancan, wancan ya dribbling ya passing ma wannan, haka za ta passing da mu. Saboda sun san cewa yanzu we are not civilized, we are not homogeneously cohesive. Tunda yanzu ɗan saɓani ne shiga, sai aka ɗauko gaba aka cusa a cikin wannan saɓani.
Masu zuwa sulhun nan fa jinin su ne fa suke shiga gidan rediyo fa suke wa malam irin wannan. Rediyo suka ga lallai lallai tun da dai har waɗannan za su iya shigowa gidan rediyo su testifying cewa lallai malam yana taɓa janibin ma'aiki, to su ma bari su bani nasu contribution ɗin. Sai kuma aka ɗebi jikin ma aka tafi mun zo sulhu. Kai, this is an arrant nonsense wallahi. Ba hankali al'amarin nan gaba ɗaya. Gaba ɗaya ba hankali al'amarin nan, ba a yi tunani ba. Da an bari leta a nan ko yaya take ku kai wa NBC, in ta gagara a yi letar PDF ne a nan zan print ɗin ta tafi kai wa national headquarters, in kai wa nan NBC headquarters ɗin nan. Ga su nan. Let me tell you what happened on Saturday. Ranar Asabar, Brekete Family, Freedom Radio nan, Ahmed Isa yana program, ya yi fundraising na 20 billion ɗin da za a ba ASUU saboda su resuming karatu a universities. A lokacin ya donating ɗin 10,000. That was on Saturday. Muna zaune muna ji da safe. Sai gwamnan Akwa Ibom ya donating ɗin 50 million. Sai da mana every Nigerian an ce kowa donating 1,000. Ya ce 'yan siyasa nan da suka iya purchasing ɗin presidential form for 100 million naira, to su ɗirgo 100 million ɗin su kawo saboda 'ya'yan talaka su koma makaranta. In ba haka ba, to wannan ya yi ba da ya manifesting akan cewar suna so su using ɗin 'ya'yan mutane ne as political thugs. In an zo zaɓe su yi amfani da su ko akan kashe na kashewa kawai, in buƙatar su ta biya shi kenan. Sun bar 'ya'yan mutane kawai redundant a gari. A lokacin da aka fara fundraising ɗin nan fa, ya inviting ɗin ɗaya daga cikin ASUU members. In ban manta ba, ina jin vice president ne na ASUU ɗin, Academic Staff Union of University. A lokacin da ya fara breaking down, gwamnati sai ta ga babu, akwai partiality a nan, babu equality, babu fairness, babu justice, dan ba kira ɓangaren ta ba. A lokacin suka fara filing case, ɗaya daga ciki ya alerting ɗinsa immediately yana kan program ya ce ya suspend wannan fundraising ɗin. Amma in magana ne ya yi magana ma an suspend wannan fundraising ɗin nan gaba ɗaya. Daga cikin ASUU members ɗin su ma suka jaka suka kira suka ce akwai wani abu wanda yake hidden ne tsakaninsu da gwamnati, su yanzu ba sa ma buƙatar kuɗi. Sai da mana wannan magana riga an shafe, amma duk da haka gwamnati tana kullace da shi. Me yasa na ga muku wannan? Saboda ku lura ai partiality ɗin da gwamnati suka ce yayi akwai ne ba akwai ba fairness. To mu ma fa abin da aka yi kenan, rigima ce a tsamiyar Dala'ilu ne ko ina ne ne aka yi ta between two parties. Me yasa ba su ɗauko na party nan ba, suka ɗauko na party Sheikh Dr. Abdul Jabbar hafizahullahu ta'ala? Da an rubuta an ka NBC shikenan, za a shutting down gidan rediyon ne, za a yi ta je sai sun wahala tukunna. Amma gashi in kenan za ku je kuna yi kuma shi kenan na minti na nawa ne ta yi, minti 7 ne ko 8 ne a wadda yara ba, ko kuma ba ku minti 15 kun yi ina ba sai iya za a iya ne immediately a ce a biya kanshi shi kenan. It's a technology, ba abin da ba zai iya faruwa ba, amma ba ku hangan wannan rashin structure ne ya ja haka, kowa ya zai yi su on his own. Sannan magana Barista Hashim, to ita ba ta da buƙatar taliki, ya riga ya gama magana, ya je ya ga malam da sauransu dai, ya riga ya gama taliki. Ga waɗanda ya gani dai ya riga kun dai ji shi. Sai dai abin da zan ce guda ɗaya a nan shine sadda muke ɗakin nan, ɗakin nan bai kwan bakwai ba ina cikinsa, ina ga ina hai sunansa ba ina cikinsa. Tun daga ran da aka fara abubuwan nan har zuwa ran da aka cire ina cikinsa. Muna da legal department, da an tsaya kan legal department ɗin nan har yanzu an yi wa legal department structure, duk ire-iren irin waɗannan fraudulent act ɗin nan da ya dinga faruwa a kotu da bai faru ba. Muna da legal department. Barista Rabiu da ya ga akwai legal department ɗin nan, ai bai iya ya fito da mai tasa fili ba, saboda ya fi za mu crushing ɗinsa. Don lokacin da ya zo ƙarerayi ya dinga yi ya sa wasu kuka, amma an yaga fuskokin wasu ai daga irin question ɗin da ake masa ai ya sani.
Ƙarshe da abin da ya ce ba damuwa, shi zai iya fidda malam, saboda that was what everybody wanted to hear. Kawai ya ji an ce malam zai fita. Amma da ya buga, ya buga, ya buga, jin miliyan 100 nan tana damunsa. Me zai cewa ya yi abi malam ya yarda ya ce ba shi da hankali saboda kara kan shi da wano. Kaga shi so yake shi da malam za su yi wannan ba tare da ya san cewa lallai da legal department ɗin nan kuma kowa zai ba duk abin da suka tattauna zai bouncing back to us. Mu kuma Allah ya mana wani irin kwalli a ido na ƙiƙila, analytically sai mun yi analyzing abin nan, kuma mu jawo masana kusa da mu dangane da wannan fannin, su gaya mana merit da demerit ɗin abin, sannan mu kuma mu dawo mu ce to ga abubuwan da za mu tattauna kai. Ya san da wannan, amma ya kaga shi da malam ya je ya ce su yi wannan agreement ɗin, malam yake. Barista nan na Bauchi, ran da muka je Bauchi akan cross examination ɗin nan, I was there. Malaminmu ne na Bauchin nan, shugaban majalisar malamai na Bauchi, malaminmu ne, sunan shi ne yanzu na manta, Malam Ɗan Azumi, adalallahu baqa'ahu, ya miƙe da girmansa da komai ya ce wannan baristan nan bai taɓa case, Barista Umar ko bai taɓa case bai winning ba, don haka mu yi haƙuri a bar mishi case ɗin ya tafi da shi a haka. A wajen muka ittifaqi cewa duk abin da ya zo na musulunci ne to malam shi zai yi tackling, abin da ya zo na ɓangaren abin da kuka karanta na law to kai kai tackling. Haka muka rabu a meeting ɗin, tare da cewa wasu they were inwardly burning, amma dai a haka dai aka concluding taro. Daga baya ka ce kanmu ya malamai ɗan ɗalibai ya rabu, sai dai su bar shari'a, suka fita, suka pull out. Where is our legal department? Babu shi. Ana ta tafiya, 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 aka zo kan wannan malam da bakin sai ce prosecutor na jihar Plateau ya deceiving ɗinsa. A zauna tattauna jaki cewa ana bincike akan prosecutor na jihar Plateau tukuna a tabbatar. To idan Allah ka kalli irin wannan, ya aka kuka kawo wannan takardar da malam ya wannan, shi kenan sai malam ya zama so pessimistic akan dukkan waɗanda ma za su kawo mishi lauyi. Ai wannan is a scar on us, a ce gaba ɗaya Ashabul Kahfi ta duniya yau ba za ta iya ɗaukar lauya ta ba malam ba. Don malam ya riga ya losing hope ne akan waɗanda za su kawo mishi lauyoyin nan. Wannan shi ne, to be frank, wannan shi ne magana. Ya yadda aka na gwamnati. To na gwamnatin nan da aka kawo, al'amari irin wannan ya kamata a dinga duba shi da idon adalci. Ni a ƙa'ida ta, idan yanzu ka bani biro kace in spelling court, na san ba zan iya ba. Da spelling lawyer, na san ba zan iya ba. Da spelling prosecutor, na san ba zan iya ba. To duk abin da ya shafi wannan ɓangaren ba ni a cikinsa. To amma yanzu members of Ashabul Kahfi have been made to be lawyers. Su ne yanzu masu fashin baki akan abin da yake gudana a kotu. Ka ba wa mutum biro, ka ce ga takarda, rubuta magistrate court. Wallahi duk a waɗannan masu tsalle-tsallen nan, to in cin aljanna ka ba su, ba za su iya shigar ta. To yau kuma wasu suka zama masu fashin baki, kan su ne ma da gaba ma akan al'amarin. Idan mutum kuma iya rubutawa, ta yaya kake relating da abubuwan da suke faruwa a kotu? Wa kake da shi da kake kai mishi yake explaining maka? Misali, wasu littattafai ne ka iya consulting ɗinsu don ka san me yake da buƙata a kotu? A'a, kai kawai abin da ya zo maka kai kawai sharara kawai sai ka tafi da shi. To kaga dole za a dinga samun matsala. A ƙa'ida ta nuna san ba zan iya wannan rubutun ba, zan ja gefe. Shi yasa akwai abubuwa da za ku ga nake ja gefe. In kun ji mai magana akan abu, masana ne suka tabbatar min kuma na using ɗin brain ɗina.
Amma ta yaya wanda ba zai iya rubuta kotu ba, ba zai iya rubuta alƙali ba, ba zai iya rubuta kaza ba, ko zai iya rubuta wannan, a shigar da shi a ce ya rubuta ɗan proceeding ɗin da yake gudana? Haba, ba zai iya ba, kuma a ce shi ne zai leading ɗin kotu? Gaskiya fa akwai abin duba. Muna dealing ne da mutanen da sun yi digiri uku, huɗu akan iya sharri, kai kuma ko kwata baka yi ba akan sharrin, baka ma san shi ba. Allah ya yi ka ne kawai ka tare wani guri, to sai ka je ka tare wannan nan gurin. Barwa waɗanda suke da ido da kwalli akan abin da yake gudana a san zamanin nan, duk wata shekantaka suna da ido kanta, ƙyale su tafi nan. Amma haka kawai from nowhere ka fito ka ce kai ma za ka shiga a yi da kai, to kamar yanzu mutum ne kawai ko keke bai taɓa iyawa ba, ya ga kawai kowa yana tuka mota, ya zo ya ce shi jirgin sama ma zai tuka, a ba shi jirgin sama. Ya kake ganin za a yi kenan? Za a crash landing. A jawo masana, a cire wannan kiyayyar da aka dasa ta ƙarfi da yaji, a cire ta. Dukkan we have to dance according to that tune. Dukkan mu malam muke son mu gan shi ya free. Idan ya free, shi ne da tafiya, shi ya assasa ta, shi ne zai ce kai kaza, kai kaza, kai kaza, kai kaza, shi ke free ɗinsa. Yanzu to many is a blessing, amma to few of members na Ashabul Kahfi, Allah is disastrous. Wallahi tallahi akwai waɗanda ci suke da zaman malam a gurin, fitar malam kuma suna ganin kamar Allah zai ɗora musu talauci na har abada. Lokaci zai idan samu ku za ku ji. Kawai ni gaskiya ba yanzu ta fi gaskiya da in yi wannan ba. Wallahi ni ban zo don a yi irin waɗannan da ni ba. Ni ban san haka ba gaskiya. Mu ɓata da ‘yan uwa, mu ɓata da kowa da kowa a kan tafiyar nan, sannan kuma mu bari wasu suna mata lackadaisical attitude. Wannan ba zai yi ba. Amma dai abin da muke kira dai a gyara. Barista Hashim ya gama komai a matsayinsa na ƙwararren lauya. To ya kamata a tsaya a duba da kyau, kashi cikin nan. Yau idan kuka ce za ku tafi a yadda ake tafiyan nan, aka zo aka yanke wani hukunci, in gaya muku ma ba ma za su yanke hukunci da wuri ba. Wallahi duk kuna kallon abin ne kawai. Wani guda ma haka suke ta so kawai a yi ta rubuta ta abin nan. Allah lokaci ne za ku ji, za ku sha mamaki, za ku sha mamaki. Kuma bari su ga abin da zai faru. Ai shi Allah baya bacci, Allah kuma ba a taɓa haɗa baki da shi a zalunci. To amma dai barista ya yi magana, a duba maganar baristan nan, a ba shi wannan opportunity nan ya samu ya shiga wannan shari'an nan. Duk wani delay da za su ja masu ja, amma ya zama na muna nan on a clean slate. Wannan shi ne abin da nake kira gare shi. Yanzu nan a gurin aiki, daka wanda ya ce annabi yana fitsari a tsaye da ni ya sa an gagara min raddi. Yanzu gurin da takarda ka ya kawo gurin aiki, sai dai a sallame ni. Aka rasa da za a sallame, sai aka ce ai hoto, ai an yi amfani da wani hoto a previous program ina da na yi. A previous program ai bai shafi wancan ba, amma da wannan suke so. Suka cewa lalle yanzu an dakatar da ni daga koyarwa. Na ce Allah sarki, magana ta zo ma, amma dai har yanzu dai officially ba a zauna da ni ba. Magana ta zo na ce Allah sarki, ai duk wanda ya iya mathematics, physics, chemistry, biology, English, further math a Abuja, ai sunan shi hot cake. Ni abin da ya sa ma ba kuka ga ai na sabon kaji wanda gaya muku ko ga wani na ce ina koyarwa irin Islamic school ɗin nan, saboda advantage ɗaya ne. Ni yanzu gani nake kamar na girma sa ƙananan kaya, in zanzare in sa necktie in fita ba.
Ni gani nake ne haka aka hasko ni a hoto aka ce ga wa'izin Ashabul Kahfi, kamar na zubar muku da mutunci. Ni fa a yadda yake min a man ina ke. To shi yasa nake son Islamic su wanda kowace da lokaci zan sa dogaye in sa kula in fitan tafi. To amma ina zafa dole zan koma asalin ɗan Jos ɗin nawa, tunda ne na san da Islamic is not haram. Sa wannan kayan ne ina ga addini ne bai hana ba. Yau in je makarantar da su ba su san wani addini ba, kawai abin da ke kwalwata suke son in zo in koya wa 'ya'yan mutane su biya ni in yi tafiya ta. Dan in je makaranta da za a takure ni, wani ya zo ya farma ɗayan annabi ko ya farma annabi in ja in yi shuru. A wannan era ya wuce, wannan lokacin yanzu a gone are the days, wannan lokacin has passed. Ina wannan je inda ba ruwansu ma da wannan, kawai su abin da suke buƙata abin da ke ƙwaƙwalwa ta. Kuma ko yanzu wallahi zan iya yadda in fita in bar gurin nan, ba zan kwan bakwai ba, za ku ga manyan makarantu yadda za su zo suna neman in zo in karɓi employment in fara aiki da su. Ai ni Allah ta ina ƙarami ya riga ya shirya ni, ya mun sutura sosai, alhamdulillah, akan wannan abu da ya yi ni mai jajircewa ne. Duk da ƙiƙancin ka na wanda kai zan koya maka one of these subjects sai ka fahimta. Wannan duniya ta shaida da haka. To kuma yanzu ka zo Abuja ka iya koyar da math, haba, wane wane wannan za ka yi? Ai ba za ka kwan bakwai ba, sai ma inda ka zaɓi aiki. To bai kamata duk mu zo muna rasa wannan opportunities ɗin ba, saboda wannan tafiya muga cewa ta tafi straight. Iyayenmu su dawo tafiyan. Mutanen da yanzu aka sa wa hawan jini guda nawa ne, amma duk ba za a duba su ba saboda Allah. A tsaya a yi abin da ya kamata, a tsaya a yi structure mai kyau, masana ɓangaren shari'an nan a involving ɗinsu a abubuwan nan, a dinga monitoring ɗinsu su shiga su yi. Mu abin da muke so freedom na malam. Ina tuna wata kalma da waɗanda suka je gurin malam domin duba shi, malam yake faɗa, ya kama sunan ɗaya daga cikin mutanen nan, ya ce wane abin da yake ba na jin daɗi, wane abin da suke min ba na jin daɗi. Yadda na gaya muku aka yi faɗa, ya magana da singularity, ya yi magana da plurality, ya yi magana da mufrad, ya magana da jami'i. Ya ce wato su har sun fidda ƙaunar ba zan bar gurin nan ba ne suke min haka. Ɗaya daga cikin waɗanda suka ziyarci malam haka ya fito yake gaya mana ga abin da ya faɗa malam. To, ya kamata a zo a yi structure mai kyau. Kullum abin da muke faɗa ke sai a kamar ni na zo kawai na ta tada fitina ne, sani na ne da abubuwa ya sa kuka jin na irin wannan. Mu Allah ya sanya abin da ya kama shi miki, wanda ya yi nisa mu taro shi, wanda ya bar mu mu shigo da shi. Alhamdulillah, mutane nawa ne suka shiga? A list ina yanzu ina da yan salafiya sama da 200 wanda da suna bakar izala ne suka bari suka dawo kafi. A list ina ke. A shekaran jiya nan da na sa wani jibi sai da ya ɗauko min tun daga ranar Saturday inda aka sace waya na har zuwa shekaran jiya, sai na ga bai min ba. A cikin private conversation ina chat ina da mutane suke turo min wanda kuke kira khas, na kunna magana wani, na ji wani ya ce ana ta tambaya ta. Wanda ma suka tambaya yan izala ne, suna cewa kadde fa waɗannan sun fusata ni yanzu na yi watsi na da kafa. Ya ce yan izala ne ma suke tambaya ina malamin nan na Jos da muke jin daɗin karatunsa. Ka gani abin da ya kani ke in taro wa malam, in integrating ba na disintegrating ɗinsu ba. To kaga kuwa gaskiya ire-ire irin waɗannan su ne za mu yi su da harshe na kira da gyara. To kun san fa ko traffic light ka je, to akwai red, akwai yellow, akwai green, akwai ja, akwai yellow, akwai koriya, ko ba haka ba? To kada fa mu hau Ɗaya da mu canja yare, mutane sai kamar mun zafa ba. To ina fata dai Allah ta'ala zai fito mana da Maulana Amir Wa'izina cikin lafiyarsa kuma nan ba da daɗewa ba. Kuma ina fata dai wannan nasiha an ɗauke ta. Aqulu ma aqulu wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu ghafurur rahim. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله المطهرين حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.